Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Ba kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, matsakaiciya, kyawun idaniya, ni dai a duniya. Ban gano yake ba gurin tarbiyya da soyayya.
Wayyo ni wayyo soyayya ce, ta mai da ni ta makar zan haukace. Akan ta ba da gudu na jajirce, domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina, da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.
Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da buƙata. Ina kuke 'yan mata ku zo ku gaida ta.
Yau ka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta. A duniya ka yi min gata na soyayya.
Na yi gamo da soyayya ce, da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali.
Wato yanzu na fara ganewa cewa jahilci da kuma rashin ilimi suke damunka. Su suka jefa ka cikin wannan halin ka aikata wannan abin da ka aikata. Gobe, war haka ka zama abin tausayi. Saboda an samu na rana ni da ita. Za ka zauna cikin ɗakinka kana kuka. Kana nadamar abin da ka aikata.
Ko ta wani hali, gobe insha Allahu ba zan bari wannan ya faru ba.
Mun riga mun gama komai, za su aiko da kayan sa rana da duk abin da ya kamata. Wannan ina sanar da ke ne ba don komai ba, don kar ki bijire mu ko ya fuskanci wulakanci daga gare ki. Amma ba wai ina neman shawarar ki ba ne, umarni ne na bayar. Wannan yana nuna min alamun zaki tawaye, zaki bijire abin da nake so ki. To bara in shaida miki, idan kika yi wasa zan kakkarya ki gida shida. Ya zama dole ki bi umarni. Tafi ki bani. Tashi ki bani. Duk laifinki ne. Ki dinga zaunar da ita kina faɗakar da ita gaskiya.
Ba inda ban shiga na duba ta ba, kuma guduwa ta yi.
A'a, yarinyar nan ba ta bijire mana ba. Ba inda za ta je, tana cikin gidan nan, ba za ta iya fita ba.
Wato Alhaji duk son kuɗi ya sa ka bi ka ruɗe, ka manta da cewar yarinyar nan mutum ce ko? Za ta fa iya guduwa domin duk wanda yake cikin damuwa aka takura shi. Dole ne fa sai fa ya nemo mafita.
Kinga, idan ba za ki nemo min ita ba, kawai ki ce ba ki nemo ta ba, na son ki daman da surutu.
Haba Alhaji, wannan wace irin ma magana ce, ya zan yi in maka shiru bayan ni kake wahalarwa da cewar sai na nemo maka inda take? Kuma Alhaji ya kamata in ringa tuna maka waɗansu abubuwa na alheri. Kar ka fa manta fa yarinyar nan fa cutar ta muke yi. Kuma yanzu ga wata sabuwar cutar ana neman a saka ta a ciki.
Ta yaushe kika zama haka ne?
Haba Alhaji, ni fa ba arniya ba ce da zan ta zama haka ba tare da na ji wa'insu abubuwa da masu imani suke aikatawa ba, ba zai yiwu ba. Bari ka ji Alhaji, jiya da daddare cutar da itan da aka yi shi ne ya bani tausayi, ya sa ni tausayin cewar inda ‘'ya'yana ne da suke makarantar kwana kuma fa in su ne suka shiga cikin wannan halin ya zan yi da raina? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In nuna miki ni ba kafiri ba ne. Ina miki maganar dumbin dukiyar da zan samu. Yariyar nan idan ta sa aka ɗaga wannan auren, yaya zan yi, ya zan in samu dukiyar? Ke da yake daƙiƙiya ce duk kawai kin kasa fahimta abin da nake nufi. Kuɗi hajiya.
Kuɗi?
Ina miki maganar kuɗi kina mun maganar abin nan. Ni ma ina da imani, ni ma musulmi ne.
Ai sai ka je kai ta yi. Ni dai na san yarinya ta gudu.
Yanzu muke shiri nan da 'yan mintuna kaɗan. Eh, jama'ar da za mu zo ne dama nake jira da sun zo za mu taho.
Dama yanzu nake so in kira ka wallahi. Wallahi wata 'yar matsala ce wallahi.
Matsala ce ta kuɗi? A yan matsalar kuɗi ce ba damuwa, kawai ka sanar da ni ko ma na nawa ne.
Wallahi ba ta kuɗi ba ce, ta Fadila ce wallahi.
To ko ita ce take da matsala ai ba damuwa, ita ma za a iya gabatar da matsalar ta ko?
A'a, ba magana kuɗi ba ne wallahi. Magana ɓace wata ne wallahi.
Ban gane Hausa ka ba. A dala ɗan ƙara min cikakken bayani da zan fahimci me kake nufi.
Dama Hausa shine yau mun wayi gari wallahi ta gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, a mu haɗa a ofis nan da ɗan jimawa kaɗan.
To shikenan, na gode, ko kuma ni in zo in same ka ba komai.
Hello, Ibrahim. Kana ina ne? Ina so ka same ni a gida. Yau. An ce min sun gudu. Kuma ina da yaƙinin ba mamaki ka san inda suke. Shine nake so ka taimaka ka nemo mu.
Gaskiya ne ranka yi. Yanzu haka na san inda suke.
Ka san inda suke? Ƙwarai ban yi mamaki ba. Domin na yi tunanin cewa za ka iya aikata hakan. Ina suke a halin yanzu?
Mu yanzu abin da muke so, ka san dai bana ɓoye maka komai, kuma ka san wannan matsalar duk abubuwan da suke faruwa ka sani. So nake mu haɗa a tunaninmu waje ɗaya da ni da kai, mu ga yadda za mu ɓullo mu wannan don mu samu mafita.
Don Allah ku san yadda za a yi a hana abun nan faruwa.
Okay. To shi kenan, abin da za a yi. Yanzu za mu je banki sai in ciro wasu kuɗaɗe sai mu ba ku. Akwai wani ƙauye yana nan kusa da ƙauyenmu. Zan tura ku can. Ina tabbatar insha Allah in ku je can ba ku samu alama.
Ai shi kenan ai.
Akwai kuɗi a jikina masu yawa.
Ina kika samu kuɗi kuma?
Shi ya bayar a bani, sai baba ya bani waye in sai kayan aure da su.
To shi kenan, that's good, fine, hakan ma yayi. Yanzu abin da za a yi kawai mu je sai in ɗora ku a hanya in sa akwai motar da za ta ɗauke ku sai ku wuce.
To shi kenan, mu je. Mu je.
Amma yanzu haka na san ba su tafi ba, saboda na ce su jira zan turo motar da ta ɗauke su ta kai su, sai ga kiran ka yanzu ya shigo wayata.
Good. Ka yi aiki mai kyau. Yanzu a tura yara su je su taho da su. Saboda na san shi ƙwarai da gaske. Zai iya yin taurin kai sakamakon cewa soyayyar yarinyar.
Kwantar da hankalinka. Na san cewa da halin da ake ciki yanzu, ba mamaki tana can wani gida na 'yan uwanku ko wani abu makamancin haka.
Babu inda ba a duba ba, promoter. Kuma babban abin da yake tayar min da hankali shine wannan yarinya take so a ɗaga wannan abu.
Ba damuwa, zan sa a taya ku nemo ta insha Allah. Idan kuma aka nemo ta, duk abin da ya dace a yi za a yi bayan an same ta.
Shikenan, na gode.
Yanzu abin da nake so da kai, kai haƙuri ka je gida kawai.
Thank you very much. Na gode, promoter.
Me kake nema da ni ne? Ga bisa dukkan alamu kai ne ka sa a kashe ni ko?
Haba, a kan me zan sa a kashe ka bayan na san na fi ƙarfinka? Cin zalin ai sai yayi yawa. Ka manta, a baya na ja ma kunne ka ƙi ji, to na sa an koya ma hankali ne kaɗan. Kuma ai sai ka gode wa Allah. Ba gashi na sa yanzu an kai ka asibiti an yi ma magani ba? Na taimake ka ai.
Kana tunanin za ka ɗore a haka ne? To bari ka ji in gaya maka. Zamani riga aro ne. Kuma wallahi in dai ka ci gaba da haka ba za ka taɓa ƙarewa lafiya ba.
Duk abin da ka faɗa ba ƙarya cikinsa, gaskiya ne. Amma kai ma ya kamata ka san cewa duniya kogi ne, gaba ɗayan mu wanka muke a ciki. Idan ka iya takunka sai kai wankan ka tsaf, idan kuma baka iya ba sai ka nutse a cikin ruwan. Sha sha sha. Ka ce ba za ka bar min ita ba. Yanzu gashi nan na mallake ta, ka rasa aikinka, sannan kuma ɗaukakar da kake nema ka rasa ta. Sakarai.
Don Allah kai haƙuri ka rabu da mu. Muna son junanmu. Me yasa kake so ka aure ni alhali ka san bana son ka?
Saboda ni ina son ki. Ke ma kanki saboda ba kya cikin hayyacinki abin da sa kike wannan magana kenan. Da a ce za ki dawo hayyacinki ki tuna soyayya da muka yi shekara 25 da suka wuce, ba za ki faɗa haka ba.
Ni? To ai shekara 25 da suka wuce ba a ma haife ni ba. Ka san me kake faɗa kuwa?
Ƙwarai. Dan ina cikin hayyacina. Ke ce dai nake tunanin cewa sakamakon gigicewa da kika yi kin manta abin da ya faru a baya. Shekara 25 da suka wuce a ƙauyenmu na kasance ɗaya daga cikin matasan da ake ji da su sakamakon na yi karatu, na yi ilimi irin na zamani. A'a, Hudu. Ya dai?
Na ka ji haka kake sauri kamar zaka tashi sama.
Ayo, kai kuma ai in dai yamma ta yi, kai ma kanka ka san cewa ban da wani aiki da ya wuce in je in yi tozali da tauraruwar matan ƙauyen nan, Ladidi.
Wannan haka yake. Kuma wannan shi yake sa nake ganin kai Audu baka da aiki sai na kambamawa da kodawa na soyayyarka da Ladidi. Me yasa?
Idan na ce zan baka wannan bayanin, in muka fara tattaunawa tun yanzu, na fara gaya ma yadda soyayyar Ladidi yake a tattare da ni, ina tabbatar maka da cewa har gari ya waye ba zan daina ba. Ɓata lokaci zan yi.
Ka gani kuna da ka gani? Zaƙin rake ya fi min fuskar kowace mace.
Haka ne? Kullum shi yasa kake riƙe da rake.
A'a.
To mu za mu ƙarasa.
Allah ya.
Gaba ɗaya ƙauyen nan sai labarin ku ake da Audu.
Ni abun ma har mamaki yake bani. Ban taɓa ganin irin wannan mai tabba. A ce ba sa jin maganar kowa, ba sa sauraron kowa, in ba maganar junansu aka musu ba.
Ke kar ki ga laifinta. Na ji an ce 'yan boko sun iya soyayya. Makarantar sakandare fa ya gama.
Ah, muna ta surutu kin ƙyale mu.
Ko ni hankali na ba a nan yake ba. Yana wajen Audu. Ko ina yake?
Shi yasa Hauwa ta ce ba za ta iya yawo da ke ba. Ni kuma kin ga ban ga laifinta ba. Tunda baki damu da waɗanda suke kusa da ke ba, sai wanda baya kusa da ke bai ma san kina yi.
Mu dai mun tafi mun ƙyale ki. Sai kin iso. Sai kin iso.
Lafiya lau. Lafiya lau. Tozalin 'yan mata. Na san kin yi kewa ta ko?
Ba ma sai ka faɗa ba, ka sani ai.
Ki yi haƙuri. Aiki muka riƙa zuwa yi can tafkin Bardi a wata gona. Amma alhamdulillah yanzu mun kammala. Gobe ma zan yi aiki a nan gonar Baba Mati ne.
Na sani. Amma nan gaba don Allah ka daina hana min ganin ka saboda ina shan wahala.
To shi kenan. Mu je raka ki gida. Ni zan marabin zaki ɗora Allah.
A'a.
Umma.
Audu.
Na?
Fita za a yi ne? Wai ko Audu ya magana aurenka ne? Ni fa a kullum ba abin da nake so illa an ga kayi ƙoƙarin yin aure. Tun kafin rai halinsa.
Umma, ni kaina ai na matsin gana ya auren nan. Dama fa kin san karatu ne ya hana. Kuma yanzu alhamdulillah tun daga shi na kammala karatu na samu digiri. Yanzu kin ga wannan noman da nake bana in Allah ya da zan tattara komai da komai da na samu. Kin ga da an ce in fito dama na shirya.
Kai ma dai ka faɗa Audu. Maman naka ce sai lallaɓawa. Amma ban da haka ɗa namiji menene abin damuwa tunda ba mace ba ne.
Baban Audu, kullum haka kuke gani idan ne magana akan auren Audu. Ni kadai na san abin da nake hangowa a nan gaba. Wato sai nake ji kamar ba zan ga jikokina ba.
Kar ki damu. In Allah ya da zaki gansu. Na riga na gama shiryawa kuma Allah da za a yi auren nan kwanan nan.
Allah ya tabbatar.
Amma biki murmushi da kika saba.
Allah ya cika buri.
Sai na dawo.
To Allah kiyaye. Allah ya tsare. A'a.
Ladidi,
Ha?
kina tare da soyayyan wani a zuciyarki ko? To ni mahaifiyarki ce. Kake ɓoye min komai. Kake kasa sanar da ni.
Eh, haka ne.
To na ji daɗi. Ba na son ki shiga irin halin da na shiga. Ba na son a miki auren dole. Saboda na ji mahaifinki yana mita cewa zai aurar da ke.
Insha Allahu ba abin da zai faru. Komai ya zo ƙarshe.
Kayya. Ai mai zama da mahaifinki she ni.
Ki daina faɗan haka, mama. Insha Allahu komai ya wuce, ba abin da za mu gani sai farin ciki.
To Allah ya tabbatar mana da farin cikin nan.
Mama. Ga abinci na kawo maka. Ka ci yadda zan fi gane ka da kyau.
Ai idan na tare da ki ba na jin yunwa. Idan kika ina jin yunwa ba ki ni. Kina zuwa yanzu ma kin kore yunwa tawa gaba ɗaya.
Ka fiye zuzuta ni da yawa, shi yasa nake jin daɗi saboda na san ba ni kaɗai nake zuzuta ka ba.
Ke da cewa soyayyarki kullum a zuciyata ƙaruwa take kuma tana nan da'iman ba abin da zai sa ta ragu.
Har tsoro nake wata rana a ce soyayyar mu ta samu matsala. Zan iya mutuwa.
Soyayyar mu ba za ta samu matsala ba. Saboda ko mutuwa ba ta shiga tsakaninmu ba. Dan zuciyar mu tare take bugawa, kin ga idan mutum ɗaya zai mutu sai dai dukan mu biyun mu mutu.
Haka ne.
In Allah ya da wata ran sai mun yi aure.
Baka ci ba.
Da'iman, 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 da'iman.
Da'iman zo mu zauna ni da kai, tunda dai mun riƙe alƙawari.
Da'iman zo mu zauna ni da ke, tun da dai mun riƙe alkawari. Zuciya ta gaba lamari, kin saka ina ta kwambo a gari, ta ko ina ni ake yin marari. Ke sanadi dubi yau na ci gari, na yi shiri bugun tambari, zan taya banki babu tsoro a gari.
Na bayyana san ka fili a gani, duniya kafi kowa ji da ni. A karkarar mu ba a yi mini raini, saboda kai jarumi na gwani. Zamani
Allah da zamani,
soyayya shi ya saka mini.
Kina da kwarjini ga mata da 'yan maza, kin yi min na gani kin sa ni girgiza, da cuta da kamuwa ke kin ka agaza, ƙwayoyin su bai ɗaya saki ne ya wargaza, kin so ni.
Kai masan ka ne ka bani.
Mun yi canji, da'iman za mu zauna.
Da'iman zo mu zauna ni da kai, tunda dai mun riƙe alƙawari.
Da'iman zo mu zauna ni da ke, tun da dai mun riƙe alkawari.
Su baya jira in ya gani, take ki kamuwa wayo ni. Ka san zuciya kwai rauni, ni roƙonka nake ka kabar ni, ka riƙe ni.
Na riƙe ki tintini.
Alƙawari da'iman za mu zauna.
Zuciyar da ke da kwan alkhairi, game ita a ganin annuri. Kin wuce sani da kyawun tsari, dan na gani barbatin labari. Akwai jari,
Barkar a kai ni yari.
Kyan hali da kowa za ki zauna. Da'iman, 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 da'iman.
Da'iman zo mu zauna ni da kai, tunda dai mun riƙe alƙawari.
Da'iman zo mu zauna ni da ke, tun da dai mun riƙe alkawari.
Mun riƙe alƙawari.
Ranar na ji kina rera wata waƙa mai daɗi. Sai na riƙa jin daɗin waƙa sosai, musamman ma da yake zazzaƙan murya ce take rera ta.
Wannan waƙar gadon ta ne. Mama ce take yin ta a lokacin da take budurwa idan tana cikin kunci. Ni kuma da ta koya min sai nake yi a duk lokacin da nake farin ciki saboda riƙa kore mata damuwa.
Kai, ina ma a ce makaɗi ne ni. Wallahi da na dinga yi miki kiɗa mai kyau saboda ki rera waƙar nan.
Ni ma da zan iya da na zama mawaƙiya.
Allah sarki. Haka ne, haka Allah yake al'amarinsa.
Kuma ka tsaya kana min dariya?
To yi haƙuri. Kin ji?
Gaskiya ba zan haƙura ba sai ka yi tsalle sau biyu kai ma.
A tsalle kuma sai dai in miki da kwan itacen dai mu je har cikin gari. Yawwa. Gashi ko itacen yau da nauyi.
Ina ka tsaya?
Har ƙofar gida za mu je da ke?
Har ƙofar gida za ka yi.
To ai na ga ba mu shirya bayyana soyayyen ba tukuna ko?
Har zuwa yaushe za mu ɓoye wannan soyayya tamu da ya kamata a ce ma mun riga mun yi aure yanzu?
Haka ne. Ni ma dama abin da nake shirin gaya miki kenan. Me yasa ra'ayin mu yake zuwa ɗaya ne? To mu je. In ya so ma tattauna daga baya ko?
Lafiya lau. Ke, karɓi icen ki wuce ciki. Karbi! Audu. Idan ka je ka ce da iyayenka su zo ina neman su. Ka turo musu. To, zo Audu. Gobe za su zo. Yawwa. Ni ne na umarce shi da turo iyayensa, saboda haka gobe kuma za su zo.
To alhamdulillah. Ina ganin ba za ki irin rayuwa. Allah ya miki albarka. Allah ya raya min ke.
A'a, ubana kenan. Yanzu dama wannan yarinyar mai kyakkyawan hali kake nema ka ja bakinka ka rufe baka gaya mun ba? Ai da ka faɗa min da wuri na riƙa mata toshi.
Ai ba damuwa. Yanzu ma bata ɓaci ba. Dama na yi shiru ne sai komai ya tabbata.
Haka ne.
Yanzu komai ya tabbata saboda malancin da ya ce lalle lalle in turo magabata na. Saboda kake manta ki gaya baba.
A a a a a ina wannan mutumin mai tsatsauran ra'ayi Malam Cindo. Mai taurin kai irin wannan ya ba da dama mu tsaya mu wasa da damar, ai yana zuwa zan gaya masa.
Alhamdulillah.
Kai.
Yanzu hankalinki ya kwanta ki.
Haba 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 ubana. Hankali na ya tashi mana yanzu baka ji daɗin da na ji ba. Yau ne zan yi da farin ciki cikin annashuwa. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar.
Amin. Ikon Allah. Wato ƙaton gini za a mana. Ƙaton gida za a gina mana da Ladidi za a yi biki. Taɓa yin kamar shi ba.
Kai. Kai da kafiya zuzuta bakin nan. Ka bari su dawo ai ko?
To me ya rage? Sun je na tabbata kuma war haka an riga an gama kashe magana. Sun tambaya an ba su. Eh mana, jira nake kawai in jira na biki.
Yanzu da ni nake wannan magana sai a ce na fiye sumbatu ko kuma a'a santin rake nake.
Daga kullum kana cikin share ne dole a faɗa haka. Au, ai ga su can ma zuwa.
Kai, kai wannan wace irin rashin kunya ce aka bari su gama wucewa ko?
A barin je in tare su. Na'am? To ai kaji ya kira ni.
Kai Audu, zo nan.
Na'am.
Ka riƙe mu a matsayin iyayenka?
Na'am.
In har ka riƙe mu a matsayin iyaye, kuma za ka riƙe mana mutuncinmu, to daga yanzu maganar wannan yarinya babu kai babu ita.
Baba.
Kai, dole ne ka saurari abin da yake faɗa maka. Mu ba in iska ba ne, ba za ka zubar mana da mutunci a garin nan ba. Kowa yana ganin mu da mutunci, kai an ce maka ka bari, ka bari. In kuma kana ganin ba za ka bari ba, bismillah, ka je ka yi kanka aure da kanka.
Ba za mu taɓa mantawa da cin mutuncin da wannan baban yarinya ya yi ba. Don haka in har ka wadatu da abin da na faɗa, buƙatar dogon bayani bai taso ba.
Ka ji yaro kai yana nema ya mai da mutunci, ya zubar mana da mutunci a gari. Kowa yana ta magana yana cewa Ka bari, ka bari, ka bari, amma ka shigo.
Ka bar shi kawai.
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. A kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce.
To, menene ya faru kuma?
Wani hukunci suka yanke min mai tsauri.
Sun isa da mu. Su yanke kowane irin hukunci a kanmu kuma dole mu bi.
Amma kuma hakan ai bai ba su dama su tauye mana hakkinmu. Kana ji a jikinka kenan za mu iya rabuwa da ita.
Ko da na ji ko ban ji ba, na ji na gani.
A ganinka kenan. Amma ni gaskiya ban ga haka ba. Zan buƙaci ƙarin bayani daga gare su. Idan suka yi min gamsasshen bayani, shikenan. Idan kuma bayanin sai kasa gamsar da ni,
A cikin irin tunanina, na san baka isa kai ma ka bijire wa iyayenka ba.
in ta kama in yi hakan, hakan zan yi. Baba, na san cewa kun bani tarbiyya yadda ya kamata. Sannan kun ɗora ni akan turba madaidaiciya. Ba zan so a ce na yi wani abu wanda zai kasancewa ya bijirewa umarninku ba. Don Allah baba, inda hali ina so a bani labarin menene ya wakana har kuka ce in janye akan maganar Ladidi.
Wato zuwa kai nan ka tsiye ni ka tambaye ni in maka bayan lalle abin da ya faru.
Kai haƙuri baban Audu. Duk na ji irin bayanin da kuke tattaunawa. Amma kamar yadda ya nemi kai masa bayani a matsayinsa na mai tarbiyya kuma ɗan da yake biyayya a gare mu, ya kamata a ce ka sanar da shi abin da yake faruwa saboda shi kansa zai gane matakin da zai ɗauka akan al'amarin kuma zai iya haƙura.
Wato abin da malancin da ya mana ne ba za mu taɓa manta da shi ba.
Ku nake saurare.
Malacin da zauna mana.
Wannan dalilin ne zai sa in nuna muku dalilin sa da yaron ituro muku. Ni ba zama na zo yi ba. Ko bai faɗa muku ba ne?
Ai kamar dalilin a bayyane yake. Alkhairi ne yake tafi da mu na sada aure da za mu na 'ya'yanmu.
Dawa, da ni? Allah ya kiyaye. Allah ya sitiri buƙi a ce ni dai rasa da wanda zan hada a harka alheri sai da ku matsiyata. Me kuke da shi? Kuna mamaki ko? Eh, na san za ku yi mamaki. To bari na faɗa muku. ‘Yata dai mace ce na haifa ko? Kun san jari ce. Kuma yarinyar nan jaririya ce, renanta ake yi. Saboda haka babu yadda za a yi in ba matsiyaci ya aure ta. Ina fatan kun gane.
Kai Cindo, me muka yi maka ne haka ke mana irin kalamai makamantan irin wannan?
Abin da na faɗa ƙarya ne ko da na ƙarya ne na ce muku? Ba gaske ba ne? To bari in gaya muku. Ku yi wa ɗanku kashedi idan dai har an haife shi da jini. Kar i ƙara zuwa nan da sunan yana son magana da ‘yata. Idan ba haka ba zan kalle shi da dalilai guda biyu. Dalilan kwa su ne: na farko, zan kalle shi wanda yake yaro mai taurin kai irin masu taurin kan nan. Sannan na biyu, zan kalle shi a matsayin wanda bai samu tarbiyya a gare ku ba.
Kai Cindo, ba fa abin duniya muka zo nema wajen ka ba. Idan maganar mata ne ga suna ko ina bila adadin. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa ɗanmu ɗan halak ne, ya haifu ba zai sake zuwa wajen ƴarka ba.
Da kun rufa kanku asiri domin yin hakan shine zai sa ku je ku tafi ku je.
A ci gaba da neman duniya ido rufe. An yi dubu kamar ka.
In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Saboda haka abu duniya sannu sannu.
Dala dala malam, dala malam ka tafi. Gidanka ne nan? Ko gidanka ne nan zaka haka na nuna da yatsa?
Wannan shine abin da ya faru. Na tabbata ba za ka ba mu kunyar rabuwa da ita ba. Shi yasa ba mu sanar da kai komai ba.
Na gode baba. Na gode da har ka yarda da tarbiyya ta kai yanke hukunci ba tare da kai.
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. A kalamai tana da daɗi
Menene ra'ayinka akan haka?
kyakkyawa.
Ra'ayina shine mi abin da ya dace mi, ki abin da ya dace ki, nima in yi abin da ya dace in.
In dai akan ra'ayin da ya dace ne, soyayyar mu bata je ko ina ba kenan. Ya kamata a ce an girmama ra'ayinmu. Ya kamata a ce an karɓi uzurinmu. Kuma ya kamata a ce an yafe mana laifukanmu a bar mu mu zauna tare.
Zaman mu tare zai yi wahala. Ina kokwanton haka. Abin da nake gani ya fi a tsakaninmu shine kawai mu rabu.
Mu rabu? Ya kake furta min irin waɗannan kalaman bayan ka san kai kaɗai ne mutumin da nake so ya zama uban 'ya'yana?
Haka ne. Amma ba kowane lokaci kake samun abin da kake so ba. Ni a zahirin gaskiya ba zan iya bijirewa iyayena ba. Haka zalika ke ma kanki ina fatan cewa tarbiyyar ki ta yi girman da ba za ki iya bijire musu ba. Wannan kawai shine dalilin da ya sa na ce wanda mu rabu.
Me kake so ka ce min?
Ina so in gaya miki cewa ba mu da mafita. Wannan hanya ita za mu bi mu guje wa faruwar duk wani mummunan al'amari nan gaba.
Kana so ka ce min za mu rabu? Kana so ka ce min kai ma ka yadda akan mu rabu? Bayan ka san zuciyata kai kaɗai take so?
Dole mu haƙura Ladidi. Dole mu haƙura. Ladidi!
Hayya hayya hayya. Hayya hayya hayya.
Da ina zaton ba tamka ta gare ki to ashe kin ɓoye, sai da na riga na yarda da ke yanzu gashi dukkin juye. Farin wata da ya baza haskensa yanzu ga duhu ya yayi. Da'iman ban yi zaton haka ba a gare ki ke ce zaɓi na.
Da'iman ina tare da kai komai wuya. Mutuwa ce mai rabawa dama a ƙyale mu za ya fi.
Da'iman ina tare da ke.
Audu, kana nan ina kake nake ta neman ka haka?
Ka san ban da lafiya ne kwana biyu.
Allah sarki.
Yau na fara fita ma.
Allah sarki.
Lafiya lau dai ko?
To, lafiya ba lafiya ba.
Menene ya faru?
Wallahi Ladidi ce wa'adi ya cika.
Wace Ladidin?
Ladidin ka ne.
Ta kula Ladidin?
Ya haƙuri. Ina can na baro a
Gidan su Ladidi za mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga wannan lokaci na tattara kayana na bar ƙauyenmu saboda ba zan iya zama in rayu ba tare da ita ba. Na dawo birni da zama. Alƙawarin da na ɗaukan mata akan lalle zan mata waƙa shi ya sa ni har na buɗe studio na yin waƙa. Allah bai sa zan zama mawaƙi ba, amma sai na yanke hukunci akan zan ci gaba da renon mawaƙa. Wannan shi ne labarina da Ladidi. Sai bayan shekara 25 yanzu Allah ya sake haɗa ni da ke ta wata sigar daban.
To ni me na maka ka saka ni a cikin wannan yanayin? Na gani babu ni a cikin labarin ka.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba ne. Da ke da ita kamar an tsaga kara, ba bambanci. Ya kamata tun da kun ji labarin nan ku tausaya min. Kai ka haƙura. Ka bar ni in auri masoyiyata ta asali. Saboda na sha jin labari na masoya a duniya wadda Allah ya ɗauke su ya ɗora su a wannan matsayi za a ji su. Amma akasarinsu sun samu wannan matsayi ne sakamakon bajinta da suka yi suka rasa ransu saboda soyayyarsu. To ni Allah ya bani tawa baiwa ta wata siga daban. Na rayu saboda soyayya. Gashi nan Allah ya dawo min da masoyiyata. Ka bani ni ma in kafa wani tarihi. In shiga sahun wa'annan gwaraza na soyayya.
Ga ruwa.
Za ki darbe ne koko sai ranki ke ma ya ɓaci ne dan Allah ki saurara mu.
Haba Alhaji. To yanzu menene laifina a cikin wannan?
Wato na fuskanta baki ma damu ba ko a jikinki wannan bala'in da yake tunkaro mu.
Alhaji, ko ka ki ko ka so, dole ne in faɗa maka gaskiya. Kuma kada ka kuskura ka ce za ka ga laifin yarinyar nan. Domin ba ta da laifi. Tunda nake da ita a cikin gidan nan ban taɓa binta da alheri ba. Banda gallaza mata da sharri da nake binta da shi a cikin gidan nan. Babu wani abu. Alhaji, ya zama dole ne fa mu nemi yarinyar nan.
Ya kake nufin wai rayuwarmu za ta kasance idan ba mu nemi yafiyar yarinyar nan ba saboda Allah?
Wai kina nufin dama duk maganganun da kike gaya mun ba gaskiya ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, gara na faɗa maka gaskiya da sai na je lahira a tuhume ni. Wallahi ba abin da ta yi mini. A gaskiya tun jiya bana cikin nutsuwa. Barantana yau kuma da ta gudun nan. Alhaji, gaba ɗaya abin da nake tunani nake gani in dai har yarinyar nan ba ta dawo ba, to na tabbata ba zan taɓa jin daɗi a cikin kabarina ba. Shi yasa na shiga damuwar da sai an ga yarinyar nan hankalina zai kwanta wallahi. In ya so in nemi gafararta.
Inna lillahi wa Hakika kin aikata babban kuskure. Kin kuma sani ni ma na aikata.
Alhaji, ba ni da laifi gaskiya. In dai gaskiya za a faɗa sai dai a ce son kuɗinka ne ya janyo mana duk wannan. Kawai mu je mu neme ta. Mun neme ta mu nemi gafararta. Kuma mu gyara zamantakewar mu tsakaninmu da ita.
Hakika yanzu nan da na nutsu, na san inda za ta je.
Ina kake gani?
Gurin mahaifiyarta.
Sun ci abinci?
Eh, sun ci abinci.
Sallah fa?
Eh, sun yi.
Shi kenan. Assalamu alaikum sarki na, barka dai. Yawa, a kwanta da hankalinka, yara gashi suna hannuna, an samo mun su suna gidana yanzu haka. Ya riga ya wuce tun daga sanan sun shigo hannu. Yanzu abin da nake so da kai shine abin da ya sa na kira ka, saboda yanzu zan gayyato limamin unguwan nan. Akwai maƙocina zai zame min waliyi. Ga kanan kai kuma.
Ke! Daga gidan uban wa kike?
Daga wajen Audu nake.
Ladidi? Kin san ku abin da bakin ki yake kuskuren faɗa min?
Kana mamaki ne baba? Eh, na ce daga wajen Audu nake kuma na je ne in roƙe shi don Allah ya nemo hanyar da zai kuɓutar da ni daga halin da kake so ka sani a ciki.
Bari in ɓalla ki idan ya so, idan na ɓalla ki na ga uban wanda zai sake kai ki gurin sa.
Dan Allah dan Annabi ka rabu da yarinyar nan.
Da sai na ɓalla ta in ya so kan ta warke ta in aurar da ita din.
Ba zai yiwu ba.
To a satin nan zaki bar gidan nan sai na aurar da ke. Ko kina so ko ba kya so. Zaki rashin mutunci. Har miki magana kina da bakin da zaki kai min da magana? In haife ki a ciki na? Wace ce ke?
Masoyiyata kyakkyawa ce,
Ladidi, fito, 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 fito.
sannan a fuska mai yawan fara'a ce.
Fito da tabarman nan, fito.
A kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, matsakaiciya.
Kin manta zuciyarsa ne? Kin manta kaman kafiri yake in fushi ta zo masa? Zai iya aikata komai?
Mama, ni duniyar nan ma ta ishe ni gaba ɗaya. So nake gara in mutu kawai, in ya so ina jin a lokacin ne zan samu sauƙi a rai.
Kul, da takaici yana kisa, da na mutu a gidan nan. Kin dai san halin da na shiga a gidan nan.
Shi yasa haƙuri zaki yi da wannan kukan da kike yi, ki dinga cin abincinki. Kin ji ko? Ki yi haƙuri ki dinga cin abincinki. Kin ji?
Zan aurar da ke Ladidi, kuma ba za ki wuce sati 2 a gidan nan ba. Hakan ya kasance ki zama. Sannan in gaya miki, mahaifiyarki ga ta nan, haka ta yi irin wannan rayuwa a gidan nan, kuma haka take irin wannan rayuwar har yanzu. Saboda haka sanda aka aura mata ne, auren dole ne, ba so na take ba, amma haka dole ta haƙura take zaune da ni dole har ta haife ki a wannan yanayi. Saboda haka zan aurar da ke in kai ki birni gurin alhajin birni mai kuɗi mai jini a jika.
Baba, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni a nan. Ba na so na bar ƙauyen nan.
Wa yarinya aikin makara in fasa mai da wannan maƙudan kuɗin? Yi su cif cif kuɗi dankar ga su nan himi. Wala ba zan basu ba. Wallahi ba zan basu ba.
Kai kuwa ba abin kunya ba ne kuwa wannan da kai da za ka ɗauke ta ka aikata binni?
Ayya kudu. Ai na daɗe da wannan tunanin naki. Ai tuni na gama wannan tunanin. Abin da ya kasance ya zama za mu kawai mu kai ta birni ma riƙa kai mata ziyara lokaci zuwa lokaci. Amma sai mu ce ta mutu.
To, ta mutu?
Eh. Aka ce ta mutu ba shikenan mun gama da kowa da kowa. Tashi ki kai mun kuɗin nan ɗaki.
Kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce.
Me ha?
Don Allah, ka taimake ni ka ji kaina. Ka karya min ƴanci na.
Auren ki fa na yi. Ba wata siga na bullo miki da shi ba. A matsayin matata kike. Kina so fushin Ubangiji na ya same ni ne?
Ni ma ba na so fushin Ubangiji ya same ni saboda na yi wa wani alƙawarin kaina da komai nawa. Ka yi haƙuri ka taimake ni. Kar ka karya min budurci na saboda ba naka ba ne.
Ina mijin naki? Sai wata rana na samu kanta ta hanyar wani magani da dokta ya bani, na sa mata a abin sha, ta yi bacci, na biya bukatata. Assalamu alaikum. Kuɗin ka fa?
Ba komai. Ladidi ta fiye mun komai. Tunda Allah ya sa yau na samu Ladidi. To shi kenan. A halin da ake ciki yanzu, ni zan auri Ladidi. Kai ga mataka. Ita kuma Fadila, Anas ya aure ta. Da fatan kowa zai yafe wa kowa.
Na amince. Allah ya miki albarka.
Sirrikan zuci zo riƙe mini ki adana su. Yau ke na baiwa gurbi a zuciya ta hani ga wasu.
Ni na aminta binka dokokinka ban tsallake su.
Dan na riko sadaki mu je ga mahaifan ki zana basu.
Zan yo kira ka juyo a gaban ka zana durkusa.
Ni ma na aminta ta su ke kaɗai ce na sa a zuci.
Ni kai na gani, kai na yi nazari, kai na zaɓa tintini. Zuciya cikinta da alkhairi da'iman ban barka ba. Komai wuya da daɗi gurin ka ba za na ƙaurace ba. Zan bi ka ko ina ne ya alƙawar ba kamun azaba.
Ne alƙawar gare ki a zuciya za na killace ki.
Na sha wuya a kanka a baya kafin na zo na saba.
Juyo ki kalli fuska ta ki ga amsar da za ta baki.
Na gane duk kalaman ka ba ni so yau na barka ni ma.
Ki na gani, ki na yi nazari, ki na zaɓa tuntuni. Zuciya zaman ta da ya kai da'iman ban bar ki ba. Da'iman, da'iman, da'iman.
Ni kai na gani, kai na yi nazari, kai na zaɓa tintini. Zuciya cikinta da alkhairi da'iman ban barka ba.
Ga tambaya ki amsa da so kake wanne ya fi zafi. Da amsar ki ta yi daidai zan miƙe tsaye na yi miki tafi.
A'a, ni so kawai na ɗauka ban da ƙiyayya an ce da zafi.
Shigar so a zuci sannu fitar sa sai an haɗa da ƙarfi.
Matso inuwa ka zauna ka bar ranan nan na ji da zafi.
Kikin kashe raɗaɗin zuci gashi kin zama jinin jiki.
Ni kai na gani, kai na yi nazari, kai na zaɓa tintini. Zuciya cikinta da alkhairi da'iman ban barka ba. Akwai wasu irin kalamai ban san jinsu su firgita ni. Kalma irin ta ban kwana in na ji ta ban da sukuni.
Ki dawo mu zo mu zauna in kika bar ni zan shiga tsanani.
Na baka duk abinci na zuciyata ka adana ni.
Idan ba muke garin nan ina zan je dan na yi sukuni.
In ka yo hijira ban barinka a ko'ina za na bi ka baya.
Ki na gani, ki na yi nazari, ki na zaɓa tuntuni. Zuciya zaman ta da ya kai da'iman ban bar ki ba.
Zuciya cikinta da alkhairi da'iman ban barka ba. Wayo ni wayo soyayya ce ta mai da ni tamkar zan haukace. Akan taɓa da gudu na jajirce domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.